Wani saƙo ne ake so a isar wa musulmi? Ai da ka gansu sai ka daɗa ɓoye su, ka daɗa danne su.
Amma akramakallah, ya haƙuri, a cikin lokacin kamar kan da shi Sheikh Abdul Jabbar yake cewa har yau yana cewa yana korewa ne, yana korewa ne. To kana ganin abin rula a rula cikin maganansa da yake faɗa ne, ko dai a'a sam kai ma kana ganin wannan maganansa ba ta ciki, domin shi har wa yau yana bukansa yana korewa ne?
Wani batun korewa, abin da yake faɗa mutane yake so ya lankaya wa laifi. Wasu
Ana kora abin da babu ne ma to.
To.
A sahabu, wasu a cikin malaman hadisi marawaita kamar Bukhari da Muslim da wasunsu, yake so ya lankaya musu cewar suna taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce bari ya ba da samfuri, wato misalan irin yadda suke taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a cikin littattafansu, sai ya ɗauko hadisi, sai ya karanta, sai ya fassara da tasa, sai ya ce haka suka faɗa sahabban ko kuma su Bukharin, haka suka rawaito, sun gani suka ƙyale saboda manufarsu ta kaza. Ka ga me wannan abubuwan ya faɗa duka, shi ya faɗe su. Da ya faɗa, sai aka zo aka ce to duk jamhurin musulmi ahlus sunna wal jama'a sai suka haɗu suka ce su kuma ƙarya ne, Bukhari da Muslim ko sayyidina Abu Hurairah ko sayyidina Anas ba su faɗi wannan abun ba. Sai ya ce ai allambur sun faɗa. Sai ce lalle lalle sai an zo an haɗa mai zama ya zo ya nuna wayannan abubuwan. A ciki akwai maluman da ya dinga cewa zai tura da mota ma a ɗauko su su zo Ashabul Kahfi.
Oho. To.
Asabar zai zauna, zai tura da mota, ya musu alkawarin aminci su zo ya nuna musu wayannan karatukan. Ya fito ya faɗa. Sai aka zo aka ce to shikenan, gashi an haɗa maka zama da waɗanda da duniya da kyamarori, ka zo ka zauna ka nuna waɗannan abubuwan. Aka zo aka zauna, duk kauce-kauce kai, wanda tun a wannan lokacin wanda ba su da ba a layin ilimi suke ba ma suka fahimci cewar a wannan zaman kawai ba ka da wani dalili. Wasu da yawa mabiyansa tun a wannan zaman suka janye jikinsu, suka bar wannan tafiya saboda sun san gaskiya ba wani dalili. To amma tare da haka sai ka ce lokaci ya kaɗan, waye, menene menene menene. Shi alƙali ya ce ya ji ya gani, lokaci aka zauna shekara 1 da wata 6 ana zama. Littattafan da ni kotu ban san ana zuwa da littattafai kotu ba, amma aka ce an da a ɗebo littattafan nan, ka zo kotu alƙali ka biya mai karatu, ka ɗauko ka biya. Shekara 1 da rabi aka kasa kawo wannan lafazan, babu su. Ga kuma ƙa'ida can da take a ajiye cewar duk mutumin da ya ƙirƙiri wasu lafazai ya ce wani ne ya faɗa na ɓatanci ga janabi mai girma, ya ce wani ne ya faɗa, sai aka duba sai aka ga ba wani bai faɗa ba, a bakinsa aka ji, to suka ce a dawo mai da maganganunsa, shine shi za a ɗora wa laifin. Domin janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba janibin wasa ba ne. Ƙiyayyarka da mutane hatta kai ka ƙirƙiri lafuzza na zagi mafi muni ka raba ga janabi mai tsarki dan ka baja wani ko dan ka ɓata shi, ko idan aka buɗe wannan ƙofar me kake zato? Idan aka buɗe wannan ƙofar me ake zato? Dan kawai ina ƙin ka sai ƙirƙiro maka wata mummunar kalma ta taɓa musulunci wanda hukuncinta in ka yi ta a kashe ka ne, sai in ƙirƙiro sai in raba maka dan ɓata ka. Saboda haka sai to in aka bar wannan ba ɗau mataki ba, shikenan a ci gaba. Yanzu kowa daga ya ƙoshi ya ga yana jin haushin mutum ko ya kasa ya rasa yadda zai da shi a ilimi ko a mustawa, kawai sai ya ce ai yayi suka ga janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a kama shi a je a kashe shi. Kaga ba zai yi ba. Batun ba ai kalmomi ba, an riga da an yi su, ba wani batun wani uzuri ko wani kewaye kewaye. Kalmomi ya yi su, kuma abin da ya ja kamar yadda na faɗa a farkon magana ta, duka laifin nan shine mas'ul anu, shine abin tambaya a kansa, shi ya jawo duk abin da ya faru, shi ya jawo. Ina magana akan cewar ya kaddara an samu wayannan lafazan, a ka'ida ɓoyewa ake. Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yana cewa kun nasa Bima a ba shi yana cewa ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu illa kana li ba'dihim fitna.
La
Tunda ake baka taɓa zantar da wasu mutane wani ilimin da hankalinsu bai je gurin ba sai ya zame musu fitina. To tun da kake, Sarki Zaki, a rayuwa ka taɓa jin ilimi fitinanne irin wannan kalmomin? Tun da kake ka taɓa jin nan ma da hankali ya hana ka bacci, zuciyarka ta dinga kai kawo irin wannan?
A ban
Baka taɓa ji
a san ban taɓa ji ba.
fitinannen ilimi wanda bai da amfani a faɗe shi. To Abdullahi dan yake faɗa na
Amma magananka na ce in abu haka in ya faru, ko da ma ya faru, ana ɓoyewa ne, bai ba bayyanarwa. To amma shehi, wani zai ce to in dai ba bayyanarwa, to me yasa aka rubuta, me yasa kuma aka rawaito?
To wannan misali
A in ne fa.
Eh eh, in babu, to rubuta, me yasa ake rawaitowa?
ai ɗazu misali ta muka yi a ƙaddara an yi
Mm.
kai kuma aka rubuta. Amma fa rubutun nan an yi shi shekara 1000, sama da shekara 1000 da suka wuce. An yi malami alhafizu wani, an yi almufassir wani, an yi alfaqihu wani na duniya wanda duniya ta shaida su da ilimi. Sun karanta littattafan nan, sun musu sharhohi, sun wuce da wuraren nan. A kaddara duk suka yi shiru suka bari, kuma musulmi suka zauna lafiya da wannan abin, ake bauta wa Allah lafiya kalau. To yanzu dan Allah dan annabi, me fa'ida yanzu kai sai idan ka ya kai gurin, misali a kaddara sai idan ka ya kai, me fa'ida ka fito duk ka ƙetare wa'annan malaman, kai ka fito ka gaya wa mutane me za su ƙaru a ilimin? Me ƙaruwar da za su yi a musulunci? Ana yin sallah fa daidai, an san ta, an san azahar lokacinta, an san alwala, an san shika-shikan imani, an kome na addini ana yin shi daidai lafiya lau. To su wa'annan me za su ƙara wa mutane a addini wanda da bai cika ba? Me fa'ida ne? Babu fa'ida. Sai kuma ya zamana abu mafi muni shine babu abubuwan nan.
Shi na
Babu yau babu abubuwan nan kwata-kwata. So da haka duk abin da ya faru shine ya jawo. Kuma a wannan gabar, wato ka kiyaye aibata ɗan uwanka da wani abu wanda baya cikinsa.
Sosai.
Ka kiyaye aibata ɗan uwanka da wani abu da baya ciki. Wannan bala'i ne ba ɗan ƙarami ba.
Mm.
Allah ba mutum ba ne. Kuma Allah idan yi alkawari baya saba abin da ya ce, inna wa'adan la ya haqqu. Alkawarin Allah gaskiya ne. To abin da Allah ya faɗa a irin wannan sai ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli.
Illa bi ahlihi, subhanallah.
Duk wanda yake haƙa ramin mugunta to shine zai faɗa. Ka ɗau bayin Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dinga raba musu wa'annan abubuwan. Yau su ga su fes a idan duniya. In muka faɗe su mu ce musu radiyallahu anhum, sai na Anas Allah ya ƙara mai yadda, sai na Abu Allah ya ƙara mai yadda. A yau ɗin nan daga safe zuwa yanzu Allah kaɗai ya san adadin waɗanda suka faɗi waɗannan sahabban suka ce musu Allah ya ƙara musu yadda.
Sosai.
Lau tas a idan muminai da musulmi. Amma yau abin da aka jefa musu, ka jefa musu da su Bukhari da su Muslim, yau kai aka dawo ake tuhuma da wannan abin. Kuma tuhumar da ka kasa kare kanka a kanta. Ina fata an fahimta. Kamar yadda yan uwa suka faɗa, akwai maudu'in siyasa, duka mun yarda akwai maudu'in siyasa. Kuma batun tausayi da waye duka wallahi duk mun ji ba mun tausaya. Saboda Sheikh Malam Umar Sani Fage, lokacin da aka yi masa magana yana majalisi, aka yi mai maganar wannan qadiyyar, wani ɗalibi ya mai tambaya yake cewa ya ji malam ya yi wa'azi akan janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan qadiyya ta Abdul Jabbar ta ba shi tsoro sosai, ya faɗa a lasifika, shi ɗalibin yake gaya Malam Umar Sani Fage. Kawai sai wani layi, sai Malam Umar ya ce masa ni ba wannan layin na so ka yi ba, ni kanka na so ka ji wa kanka tsoro. Shi ai ba wata magana, ya ce magana ta ƙare, kai kanka kai na so ka ji wa saboda abin da ya faɗa kai ma za ka iya faɗawa. Na zaci wanda kake neman a taimakon Allah kan Allah ya tsare ka, wannan zaka kalla ba wani abu ne abin izgilanci ko wai murna ake yi wai waye ba.
Inna lillahi.
Sharaɗin sufanci shine zama a zuciyarka baka kwana da kowa ko waye shi.
Shi abin da sufanci yake sa zuwa gare shi. Da haka ba wani keta a ciki ko ba wani burgewa ko a'a, kawai darasi muke so mu ɗauka kuma mutane su gane darasin da ke cikin al'amarin. Inna fi zalika la'aya, shine kurin abin da yake akwai.
Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A sha abu, ina da babban tambaya da muke son Shek mu ga ka ma kai ma ka muna wannan kadiya. Farkon abin da muke son Shek ka tattauna cikin minti 10 ka, muna son mu fara tambaya, shin Sahih Buhari ko Muslim da ake batun Sahih Buhari, farko masumai ne ko ba masumai ba ne? Shin akwai kuskure ciki ko ba kuskure? Saboda yau akwai wasu abin da bi ma'ana cikin tattaunawa ni da kai jiya da muka yi, ka nuna mana cewa ai akwai wani hadisi na hadisin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin za a ɗauki wanda ba su yarda da wannan hadisi ba, su ma hukuncin Sheikh Abdul Jabbar ya kama su, ko kuma wanda suka yi wani fassara tare ga janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake cewa su ma sun yi fassaran gatari irin na Sheikh Abdul Jabbar, su ma wannan hukunci ya kama su, ko dai a'a wannan ba irin na Sheikh Abdul Jabbar ba ne? Shi muke son mu tattauna, Sheikh.
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wa man wala. A gaskiya jawaban Sheikh Abbas sun yi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma sarki zaki, na ji tambayan ka, is very important question, tambaya ce mai matuƙar amfani. Amma da Allah ka yi min izini kafin na ansa tambayar ka, na ga wasu abubuwa da na ga comment.
Okay.
Na ga comment waɗansu daga cikin 'yan uwa suna rubutawa, wanda abin da dai mu muke ƙara jaddadawa, muke ƙara faɗa. 'Yan uwa, ba ma inkarin soyayyar ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kar a ɗifa ta ɗebe ka kamance da haƙƙin manzon Allah. Cewan shin wata aya ce ta zo, ko kaga ba su cewa wani hadisi, tunda hadisai kan sun san za a kawo, sai su ce wata aya ce ta zo ta ce a kashe wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata aya yanzu kana ji a ranka zaka iya zama kai a gabanka wani ya zo ya zagi Annabi, kana kallonsa da idanka baka yi motsi ba. Yanzu har kana ji kana jira sai aya ta zo ta ce maka kashe wanda ya taba Annabi. To in dan haka ne, in dai wannan ne maganar gaskiya, meye ne hukuncin da muka yi ta yi na batun Deborah?
Very
Sannan shi masu wannan magana, ku ji da kyau, shi da kansa Abdul Jabbar ya hukunta wa kansa wanda ya taba Annabi a kashe shi. Akwai bidiyonsa da aka fito da shi kwanan nan yana ta yawo, wanda yake magana akan shi yake cewa akan an kama wani yaro da ya ce shi dan Tijjaniya ne, ya taba Annabi. Abdul Jabbar din da bakinsa, bidiyon yana nan, sarki zaki, zan gutsuro maka gurin a sa gobe saboda jama'a su ji da kansa. Ya ce in an kama shi an ce za a kashe shi, mun san yanayin dokan ƙasa, Turawa za su shigo, ba bari za a yi a kashe shi ba, amma mu ko an kashe wanda ya taba Annabi, kashe shi bai hutar da fushin mu ba.
Isha. Wow.
Abdul Jabbar da bakinsa ya faɗi wannan. Kashe shi bai hutar da fushin mu ba, yana nan za mu yanko mu sa. To me yasa kuma hukunci akan wani zai saba a kansa? Wannan kenan abu na ɗaya. Sannan abu na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da umarnin a kashe wanda ya yi aiki ƙasa da wanda ya zagi Annabi Muhammadu Alƙur'ani. To wannan shi ake ce maka min babi aula kenan. In wanda bai kai aikin da ya bai kai na manzo Allah ba, Allah ya ce ku kawar da shi. Ya kuma wanda ya taɓa janabin Annabi, kuma taɓawa da sigar da gubar tana naso ana.